الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Juma'a 21 ga watan Rabi'in Thani, ijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 20 ga watan Januwari shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 444 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafi na 53, Kitabu Zuhudi Warraƙa'iq. A yau za mu tashi babun la yudlagul mu'min min hujirin marratain. La yudlagul mu'min min hujirin marratain. Ba a cizon mumini a rami ɗaya so biyu. Idan har kai mumini ne a abin da ya shafi addininka da kuma mu'amalanka na yau da kullum a harkar rayuwar nan ta duniya, ba ka bari a mamaye ka so biyu, ba ka bari a yaudare ka so biyu, ba ka sake a ci amananka so biyu. Duk abin da aka yi ma na farko kana ɗaukan izina, kana shiga cikin taitayinka, hayyacinka na tabbatuwa tare da kai, ba ka barin aima a ƙara maimaita maka inda kai mumini ne. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan babi yana son duk wani mumini ya zama yana ankare a cikin dukkanin abubuwan da ke kaiwa yake komowa, da waɗanda yake mu'amala yake hudda da su ko suwaye, ya tsaya ya natsi kaffa kaffa. Yau amma abu sai aka ce da uzuri, to mumini kullum mai bayar da uzuri ne shi. Ana nan sai aka ƙara nanatawa da maimaita misalin irin wancan da ya gabata. Don kai mumini ne, za ka shiga taitayenka daga nan, za ka gane ɗabi'ansu ne, aikinsu ne, ba wai kuskure ba ne. To daga lokacin za ka ɗauki mataki da za ka gina abin da zai gina addininka da rayuwanka a nan gaba. In ko ba haka ba, ka ci gaba da tafiya sukukuku kamar maciji, to za a zama ba ka da manufa. Mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: لا يدلغ المؤمن من حجر واحد مرتين. Annabi ya ce mumini dai ba a yaudaran shi, a mamaye shi, a ha'ince shi so biyu a matsala ɗaya. Mun gano wannan? Shi sa annabi ya ce fil hujiri, a rami ɗaya, marrataini. Sannan ya ta'abiri da yudlagu, harbi, ka sa hannu kuna mata baka cas, saboda kai gabo ne, sha-sha-sha ƙidahumi, sai kuma ka ƙara mai da hannu. Kuna fahimtar wannan? Baka haka, mumini bai wannan. Shi yasa abu ɗaya, mutum ɗaya diye ma wannan, a'a. Sai fa dama inda in matsalan dama daga wajenka ta taso, daga wajenka ta taso, to fala talumanna illa nafsak. Kakka zargi kowa, Zargi kanka. An gane? Shi mumini kullum yana bin umarnin Allah ne da Allah ya ce masu khuzu hizrakum, ku faita ka tsantsan. Yasa komi ɗan adam mumini yana tafiya cikin taka tsantsan ne. Ana gane wannan? Shi sa kai a hankali. Mala ƙasa ya yi 'yan taƙaitattun bayanai masu matuƙan mahimmanci dangane da abin da wannan hadisi yake karantarwa, a inda mala yake cewa la yudlagu alladagu bidalil muhmala huwa ma yakunu min zawati simum, shine harbi da dabbobi masu guba sukan yi wa ɗan adam, misalin maciji, kunama da sauransu. Amma alladagu bizat albizalil mu'jama wal ainil muhmala fama yakunu minan nar. Amma allada'u bizal da ain, to shi wannan abu ne wanda ake yin shi da wuta kamar lalas. Wa ma'anahul amr, ma'anan wannan shine umarni ne, ai la yakunul mu'min haziman, lalle mumini ya zama mai kaffa kaffa da kiyayewa da hasaso abubuwan da ke kaiwa da komowa. Hadaran, ya zan mai taka tsantsan, la yu'ta min nahiyatil ghafla, kar ya bari ya rabkana a ɓullo mai ta inda ya rabkanan a mai illa. Fa yukhda'u marratan ba'da ukhra, ya bari a yaudare shi ta wannan fuska, sannan kuma ya bari ta wancan fuska ma a biyo mai ta wannan wurin. Jama'a bari ku ci, ina son duk mutumin da yake fahimtar waɗannan hadisai da muke karantawa ya zama fa yana da kan gado, kuma ƙwaƙwalwan shi na iya hasaso mai abubuwan da annabi yake nufi. Kowane mutum a irin abin da yake yi akwai hanyar da ake bi a karya shi. Mun gano wannan? Ya kamata ka san wannan. Hanyoyin da ake biyo mutane ba fa iri ɗaya ba ne. To kar ka yarda kana tare da mutane, kai ka san kana ajin mutane iri kaza, ka bari a yi ma ɗaya, a yi ma biyu, ka bari har a kirfan na uku, kai ba mumini ba ne. An gani? Sai ka ɗauki mataki. Mutane iri-iri ne. An gane? Yanzu misali, a matsayinka na malami mai da'awa, akwai nau'in mutanen da in har ka tasa hudda da su, to za su kai da'awarka ƙasa. To kakka bari su ma ɗaya, su ma biyu. In suka yi na ɗaya suka ce uzuri ne ko, to mumini yana ba da uzuri, sai ka bayar. In suka ƙara, shi ma uzuri ne. Mun fahimci wannan? Shi ma uzuri ne, ko su ce rabkana ne. Ya kamata duk mai hankali fa ya tsaya ya fahimci wai tukuna me wai annabi yake nufi a cikin wannan hadisi nashi. An gane me yake nufi? Yana daga abin da masu da'awa ba sa sakaci da shi shine surutu jama'a, ko ya yake. Yasa annabi ya ce kar a mai ƙarya. An gane wannan? Ya ce in za ka isar da saƙo, ka isar da yadda ka ji daga wurina. An gane? Domin surutai na ba gaira ba dalili, in mai da'awa ya bar su ko sai sun kare da'awar shi. An gane? Amma idan ya zama magabta ne, abokan hamayya suke wannan surutan ko, to yana ƙara ma mai da'awa ƙarfi kuma. Amma na jikinka Ya zama yana surutu a kanka, ka bar shi, baka san me kake yi ba, zai kare da awarci. Saboda haka matakin farko shine ka kau da shi kawai. An gano wannan da kyau ko? Akwai abubuwan da yawa na haska muku wannan, sai mun zo an nasarul mu'azzar linnabiyil muwakkar, za ku ji matakan da annabi ya bi wajen al'amarin da'awa. Za ku gane cewa wasu matakan da nake ɗauka musamman a kanku, za ku ɗauka ba da ka nake yin shi ba, na san me nake yi ne. Na karanta usulul da'awa ko malami na ya karanta da ni tuntuni, na san me nake yi. So duk abin da nake aza shi, ina aza shi a bisa network ɗin shi ne, kuma ina ganin suna bani frequency guda ɗaya ko mai kyau. Shi yasa kowa shiga taitayin shi, mu'amalanka yanda za ka yi magana da hudda ya zama kana da saiti da kan gado a kan shi. Ka san kai kowaye kuma ka san da wanda kake mu'amala. Dan kana ɗauka kana mu'amala da wani gama garin gari ne ko, to ka makara, baka san me kake yi ba. Kar ka bari amincewa da yarda da aka yi maka kai ƙoƙari kai wauta a kan shi, ko kai azarbaɓi, ko kai gaugawa. Irin wannan ne Abdullahi ya yi, ɗan Nana Asma'u, ɗan gidan Azubairu, wanda Aisha ta goya. Yana gani ya kai matsayin da zai magana kan Aisha, ya je furta maganan da maganan ta zo ta zame mai alaƙaƙai. Mun gano wannan da kyau ku? Da ƙyar da jibin goshi aka sulhunta su da Aisha. Kuma a irin wannan mumini baya gaba. Karkace to wane man kaza, ni da shi har abada. Ba a gaba. Kana ɗaukan gaba kuma kai ba mumini ba ne. Ya kamata ka san wannan, mumini baya gaba. Mumini baya yanke ma ɗan uwan shi mumini hudda gaba ɗaya, baya yi. Domin annabi ya ce wala tadabaru wala taqata'u wa kunu ibadallahi ikhwana. Kana ɗaukan matakin gaba, kai ba mumini ba ne. Kana ɗaukan matakin yanke hudda da ɗan uwanka, kai ba mumini ba ne. Kana bari aka mamaye ka so biyu a harka ɗaya, kai ba mumini ba ne. To ya za ka yi? Ku ci gaba da hudda mu'amala, amma kowa ya tsare gidan shi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda akwai mutanen da Allah maɗaukin sarki kawai ya yi su ba su da kan gado. Kaga mutum shirin ɓaci ba. Mun gane? Ka ɗauka wannan nagartaccen mutum ne, in ya zuba maka wani abu sai ka ɗauka ashe kawai kana mu'amala da hudda da mutumin da bai san ka ba kuma bai ma san kanshi ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shine sai malam yake cewa ana son kullum mumini ya zama yana cikin taka tsantsan, kar ya bare ta inda ya rabkana magabta su ɓullo mashi. Wa qad yakunu zalika fi amri dini, irin wannan yana zama cikin al'amarin addini, kama yakunu fi amri duniya, kaman kuma yanda zai iya kasantuwa cikin al'amarin yau da kullum na rayuwar duniya. Ka sa ko wanda ba sa fahimtan kai da suke hudda da kai, kai rajulun addini, su kuma ya suke, ba sa gane wannan. To kaga mutum ya zama sakare irin wannan, hudda da shi yana da wahala, dan bai fahimci kanshi ba kuma bai fahimce ka ba. Sau da dama wani yana kallon al'amarin duniya kaɗai ke gaban shi, sai manta da janibin addini. An gane? Ko kuma shi na kallon janibin addini ne kaɗai, sai manta da janibin duniya. Shi yasa mutane masu yawaita surutu ko jama'a suna da matsala. Generally suna da matsala. Idan Allah madaukin sarki ya jarabce ka da wannan muguwar ɗabi'a, to ka riƙa miƙewa cikin dare kana roƙon Allah ya raba ka da ita. In ba haka ba, Allah sai ta kai ka tabaro ka. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce wa huwa aulahuma bil hadar, waɗannan ababe guda biyu, al'amarin duniyanka da addininka, ba abin da ya fi kamata mutum ya taka tsantsan kamansu. Wa sababuhu annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama asarra Aba Azza ash-sha'ir al-Jahami yawma Badarin. Sababuhu, me sababin da ya sa annabi faɗi wannan hadisin? Annahu sallallahu asra Aba Ghazza, Aba Azzata sha'ir al-Juhami yawma Badarin famanna alaihi. Annabi da aka kama wannan mutum mawaƙi ne, Abu Azza, a ranar Badar, sai annabi mai man tafi, an ƙyale ka ba don halinka ba. Wa ahadahu alla ya harida alaihi wala ya hajuhu, amma da sharaɗi ɗaya, kada yi waƙan zabarar da abokan gaban annabi, sannan kar ya sake yi ma annabi zambo. Kun gane misalin? Kun ga wannan mawaƙin? Banda annabi ya mai wannan, to da matsala. Misalin shi a yau da kowa zai iya ganewa, misalin Rara a waƙan siyasa. In ka kama shi ko baka ɗaure shi, a rubuta takarda, ba za ka ƙara ma jam'iyyar adawa da ke adawa da mu waƙa ba. Sannan kuma in ma za ka yi mana waƙan, to kar ka bi wata waje ka saki wata wuriya ka yi mana zambo. Mun gane wannan? Domin mawaƙi bakin shi ko ka hankali da bakin mawaƙi, in ya ragargaje ka magana ya ƙare. Domin ina gaya muku, ba wai don muna son waƙa ko muna goyon bayan waƙa ba. Kaga waƙoƙin mutumin nan ya taimaka wajen samar da canji, duk da an roƙi Allah, Allah ya karɓa, amma komai yana da sababi. Dan 'yan Najeriya har ƙosawa suke su ji mai Rara zai ce kaza ya faru, ya yi wata waƙan. Ana wannan ko ba a yi? Yasa nike mamakin mutanen da wai an ƙare zaɓe, wai an tara mawaƙa an ba su kuɗi, wasu ke mamaki. To dama wai kai da kai wa'azi a masallaci a zaɓi jam'iyyar adawa, sa kake yi wai mawaƙi shi ma da ya irin abin da kai yayi? Shi mawaƙi a ina ke biyan shi? Kai a ina ke biyan ka? Dama kai kana aikin lahira ne a nan duniya? To kana daga cikin khalatu amalun salih wa akharu sayyi'a. In Allah ya so ya yafe maka, ya yafe maka. In Allah bai so ba, shikenan. Kuma sannan su wane ne suke taron saka mashi? Ba 'yan siyasa ba ne mabiya dimokuraɗiyya? Ai taro a dimokuraɗiyya a baiwa mawaƙa kuɗi haramun ne a cikin addinin dimokuraɗiyya da kundin tsarin gudanar da dimokuraɗiyya? Haram ne? Ya sa malamai da Allah duk abu in ya taso ko, wallahi harkan da babu ruwan ko, kan ku sa bakin ku a ciki. Ina son mu fuskanci abin da ke gaban mu kawai da Allah. In za su kwashe kuɗin ko ina ma su ba su, kawai abin da za mu ce majalisa ta sa hannu, shikenan ya zama doka, shikenan. Ko kuma ku shirya naku, kuma ku yi gang, ku je kuma a yi muku. Simple, magana ya ƙare. Amma don me za a ba maroƙa kuɗi? Don me za a yi kaza? Wannan wauta ne da rashin sanin ciwon kai. Dama inda limaman Kaduna da Zaria da Kafancin da sauransu suka taru suka ce za su karrama mawaka, to wallahi muna da bakin magana. Amma sai aka ce 'yan siyasa za su yi. To shi ɗan siyasa dama liman ne? Kuma kai tsakaninka da Allah, lokacin da waɗannan mawaƙan suke wancan gwamnatin ne ke mulki, sun yi waƙan takura ma jam'iyyar adawa ko ba su yi ba? Dukan sun yi, sai 'yan kaɗan. Yau sai suka dawo hannun waɗannan. Kai wawa ne za ka yi sakaci da mawaƙi?
Mun gane wannan? Annabi bai sakaci da nashi ba, ya ce ihijin mushrikin fa inna ruhal qudusi ma'ak. Ka ragargaji mushrikai kai Hassan, mala'ika Jibril na tare da kai. Ba a sakaci da su. Yanzu suka yi sakaci da su, suka isi masu komi, yau sai waɗanda suke magabtansu ne suka ja su, sai suka yi masu kyauta, za su koma can ko ba su koma ba? Waɗannan za su zauna lafiya ne? Annabi ya ce nakan ɗauki kuɗi in ba wani, na fi son wanda na hana sama da wanda na ba. Akwai wanda annabi yake ba kuɗi ya ce kai ba komai yasa nake ba shi ba sai tsoron bakin shi. Haka Sayyidina Umar ya ce wane muna ba shi kyauta ne don mu toshe bakin shi, saboda in ya furta magana ɗaya gyal zai iya haifar da yaƙi a cikin musulmi. Mun gano wannan? Yanzu don Allah in kai shugaban arziki ne don ka zauna lafiya da Rara, ba za ka rare wasu kuɗi ka bashi ba? Wannan bakin? Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Za ka yadda ya zama yana gidan makiyinka ne? Kuma dokan Najeriya ta hana waƙa ne? Ku daina waɗannan abubuwan da kuke yi. Ko a ce wai ai gwamna ya yi rawa. To dama cikin ajandas ɗin abubuwan da ya ce zai yi a jihan, dama ya gaya muku ba zai rawa ba? Akwai a ciki, balanta ku ce ya saba. Kuma limamin Sultan Bello ne? Ya kamata don Allah jama'a mu riƙa kallon abin da yake reasonable abu mai magana a kan shi. Duk abin da ba shi ke gabanmu ba ko mai magana kan wani abu. Da Allah kar 'yan siyasa su mai da mu mashirmanta. An gano wannan? Mai girma gwamnan jiha ya ɗan taka, to ba ruwanmu da wannan. An gano wannan da kyau ko? Ba ruwan sarkin Saudiya ma lokaci yana ɗan angazawa ai. Sai wannan ya zama shine ajanda. Idan 'yan siyasa sun je gidan rediyo suna maganganu irin nasu, ina ba mu shawara mu da ke da'awa ba ruwanmu da wannan janibin. An gano wannan? Siyasa ba sai da kiɗa ba. Ka gaya min. Kuma dama yanzu wai mu da'awanmu ta ƙare a dimokuraɗiyya ce. Ai dama mun san kai karatu na ƙarshe baka ma ce komi ba. To dama ni ina ma dimokuraɗiyya aiki ne ko ina aiki a gidan annabta ne? What do you mean da yi ma dimokuraɗiyya campaign? Kai da kai campaign ɗin mai ta tsinana maka? Jama'a kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa ku shiga tetayinku kuma ku san menene kuke faɗa. In ba haka ba sai ya komo ya muku illa. Yanzu wannan mawaƙi ne, kuma mawaƙin na suwa? Na arna. Annabi da aka kama shi a Badar ya fa zo yaƙan annabi ne. Annabi ya ce a wannan ba za a same ko kwabo ba, ku bani, ku bani shi nan. Kai za mu baka ka tafi salin alin, ba duka ba zagi ba ɗauri ba bakan magana. Amma ƙa'ida kada ka kuskura kai waƙan zabarar da maƙiyanmu. Mun gano wannan? Saboda idan mawaƙi ya waƙa ya zabarar da maƙiyinka ko ka shiga matsala. Mun gano wannan? Yanzu misali lokacin da za a yi zaɓe, sanda Rara ya waƙa ya ce a ɗaga ko kar a ɗaga, ka san da abin ya damu duk wani ɗan jam'iyyar adawa a Najeriya gaba ɗaya. Haka ne? Yanzu ya za a yi, ya za a yi? Yana zuwa ya ce a ɗaga ko kar a ɗaga, 'yan wawa sai mun kai su ƙasa. To wannan haba sai ƙara mutane allura. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana yin abu kaza, yi kaza, ana yin abu kaza, yi kaza, ana yin abu kaza, yi kaza. Kuma idan gwagwarmaya ne, kai da kai wa'azin siyasa su nawa aka kama ka? Ka je ka bincika, yana na kan net. Sanda ya zuwan mai malfa Kano sai da ya je gidan yari. Ka san wannan? Duk abin da suka yi step by step yake bin su. Shi yasa ina son ku sani, na rantse da Allah, kaga tun da kan shugaban ƙasa har kan gwamnonin shi da kowa nashi, zuciyarsu ta amince da cewa mawaƙan nan sun ba su gudunmawa. Haka ne? To mu da muke da'awa Mu fuskanci wani wajen kawai mai abin da yake gabanmu. Kar mu tsaya mu shantake wai ana mu mawaka kaza. Dama mawaki ya fi samun kuɗi ai nan, dama abin da yake ana ake biyan shi. Ko kuma mawaki zai maka waƙa ne ka ce je ka jazakallahu khaira, za ka ji wata ta biyo baya kuwa, kuma sai kai na damanta. Haka Shata ya faɗa, ya ce ku ba mu ajiku cikin duniya, ce gama ba a kiɗa lahira. Mun gane wannan? Ku ba mu ajiku cikin duniya, gama ba a kiɗa lahira. Mun gane wannan da kyau ku? Wani mawaƙin kuma me yake cewa? Duk wanda ya sha kiɗa dala ne ya bayar. To ya ka gane waɗannan abubuwar. Yana cewa mu je birni a ba mu komi, mi komi ba a komi. Kuma dama su suna yi ne don a ba su wani abu ai. Mun gane wannan? Ya ce bikin wani attajiri, an tara maroƙan birni, an tara maroƙan daji, kowa sun hallara ƙofan fada. Can da la'asar sassanya sun zauna suna karta, kowa ya lissafa abin da zai samu. Ya ce daga can sai ga oga, ya ce biki yi dameji, mai anshewa duka ne ya zaka. Dama suna yi don me? Don kuɗi. Ina son ja hankalin ustazai da aka sa ku cikin ruɗani wai an ba maroƙa ko makaza kuɗi. Dama suna yi don a ba su kuɗi ne. Shi yasa ko da na tuna wani tafiya da muka yi da Malam Albani, fada muka je lokacin da sarki ya kira mu. Su masu wannan surutan ko su kai darajar ma a ce a ba su labarin ma yadda aka yi ba a yi, ballantana a je da su. Ba su kai ba. Kawai situation ne kawai, kasan situation na warantin komi ma iya kasancewa ai. Da muka ji muna zama, dama malam tun kafin mu je sai ya ce kaga wata ranar fada wannan sai sun mana sharri, saboda muna zuwa muna tasowa ba musu komi. Su dama al'adansu kenan, ba ka ba su komi, eh to za ka sani sai sun maka sharri. Ɗaya daga cikin hakiman wani sarki ya taɓa zuwa, duk shi in ya je biya ba su komi, kuma wani abin na ɓata masa rai. Ran nan sai je gaisuwa, yana dukawa gaban sarki ya gaisuwa, sai suka ce sarki ya gode, ya aiko ma sarki da buhun shinkafa 100. Sai da je kawo su. Sarki godiya yake yi, mai duniya ya gaishe ka, an shigar da buhun shinkafa cikin sto da ya kawo. Kenan sun ma lalata. To mu da suka san ba za su yi mana wannan ba, muna zuwa muka ce Allah taimaki sarki, muka zauna. Ya suka ce gaishe ku yan izalan gaggawa. Ma'ana mu a izalan ma har mun yi gaggawa mun wuce uwarmu. Don gane ne maka zauna lafiya da mutanen nan, in ka ji haka bin nan za ka tafi sai ka ɗan miƙa wani abu, to ka zauna lafiya. Kana cire takalmin ka za su kwashe su riƙe a hammata. Kana za Allah taimake ka gashi. Mun gano wannan da kyau ku? Ba abin ba nan na baku labari ba. Wa'azi ne yan izala suka je fadan wani sarki, ba zan gaya muku ba. Malami ya miƙe, sarki ya ce to ai mana nasiha. Ya miƙe ya huɗu batul haja ya komai ce to jama'a mu sani mu dukkanin bayin Allah ne. Fada suka ce ƙarya kake ɗan izala, mu bayan sarki ne, sarki ne kaɗai bawan Allah. Wa'azin da biyu ba kenan, ƙarya kake ɗan izala, mu bayan sarki ne, sarki ne kaɗai bawan Allah. Gane. To waɗannan mutane idan mutum ya zama wawa taɓushari, bai san yadda ake zama da al'umma ba ko sai ɗauka wai cin da shi ustazu ne, kowa ba zama ustazu. Mashirmanci. Dan kaga ɗan siyasa ya zo wajenka ya yarda da kai ne, me yasa kafin shiga takara bai riƙa zuwa wajenka ba? Yana son ka ne na daidai wannan lokacin kadai, in ya gama amfanin shi zai zubar da kai. Ni ko nike da ku waɗanda suka riga suka kai kayansu gaban hawarijawa ba za su gane wannan maganin da ake yi ba. Ku rabu da su kawai.
Ko gobe aka ce za a karrama mawaka, a jiya ta karrama su. Za a karrama karuwai, a jiya ta yi. Za a karrama an ga gudunmuwan da suka bayar ne. Ku malamai in kun ba da gudunmuwa, akwai ran da za a karrama ku. Ko malaman da aka yadda sun yi abin da aka yaddan da sun yi, ba an karrama su ba? Ku dai ku ƙara mai, ku ƙara ƙoƙari, ku take totur. Mai yiwa Allah maɗaukin sarki ya sa cin da dama kuna yi don duniya ne, sai duniyan ta gani. Amma in dan Allah kake yi, ko ka ci gaba. Dama ya ce qul imalu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. In dai Allah kai ma, wallahi sai mumini sun gani. In ko dama kai dan mumine su gani ne, sai ka je lahira za a kunyata ka. Jama'a, ga mawaki, ina son ku kiyaye wannan. Na yi maku wannan shimfiɗan ne, na kawo muku sarara su waye su waye, don ku gane abin da annabi ya yi. An gane a ce wai mawaki ana ba shi motar miliyan kaza. To in malantan taƙi ba sai ka kulla yar jita ba? Kawai ka aje malantan, kawai ka kulla ganganka, tun da dama mota kake ma. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ya ce ƙa'ida, kar kai waƙan zabarar da maƙiya. An gane wannan da kyau ko? Sannan kuma kar kai man zambo. Fa'atlaqahu, sai annabi ya sake shi. Wala hika bi qaumihi, wannan mutum ya je ya samu mutanen shi. Sun maraja ila taharidi, sai ya ci gaba da zabarar da kafirai akan annabi, wal hija'i, da yi ma annabi zambo. Mun gane alkawari na nan bai saba ba. Haka yake yi. Duk wanda naka ne na jikinka, sai ka ce mai wani, na ji ka ce kaza ko ka yi kaza, kaka ƙara. Ko ya yi da ya yi, ko ya musa bai yi ba, amma sai ka ƙara kama shi ya yi, sai ka bari ya ci gaba, to kai ba mumini ba ne. An gano wannan da kyau ku? Ba ba shi ake magana a kan shi ba. Yanzu kai da ka zama shashasha, to kai ne. Ana nan sun ma usira yawma Uhudin, sai aka zo yaƙin Uhud, sai aka kama shi. Ka ji wawa, bayan kai ka san laifin da kai a baya, ga alkawari, kuma ƙara shigo rundunar yaƙi. Ko da yake yana ganin daga wannan karawan za a yi nasara. Ka san in mutum ya ci amana, Allah dambala shi yake, sai ya cire mai hikima. Daga zaran ka taɓa cin amana, ka shiga matsala. Ya kamata ka san wannan. Fasa alahu, sai annabi ya tambaye shi, sai ya roƙi annabi alman, ya ce da Allah a ƙara man wancan baiwan, da Allah daga wannan ba ƙari. Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce la yudlagul mu'min fil hujril wahidi marrataini. Ba a cizon mumini a rami ɗaya so nawa? So biyu. So ɗaya yake yi, ba ta biyu. Kun ji dalilin da annabi ya faɗi wannan hadisin. An gane? To yanzu me ya faru da shi? Wannan kuma zai kunje kunje da aka yi da asara Uhud. Annabi da bai kashe bursu da yaƙi, ba kashe shi ba. An gane? Sannan kuma bai karɓi fansa a wannan wajen ba. Me aka yi mai? Za mu zo insha Allah cikin annasarul mu'azzar za ku ci. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Jama'a, annabi ya ɗauke taka tsantsan ko bai ɗauka ba? Haka ake son mumini ya zama. Kuma na haska muku game da haɗarin mawaƙa ko? Duk inda suke haka suke duka. Yasa in kana neman ka sa kanka a rigima ko, in suna harkansu ka shiga. Kuma don Allah maɗaukin sarki ma ya sa su waɗannan mawaƙan, Allah ya taimake mu, suna martaba addini da malaman addini.
In ba da haka ba, surutan da malamai suka yi a kansu, inda za su sauka layi ko ɓannan da za su yi, Allah yawa da ita. Ya ƙara kusan wannan ɓannan da za su yi ma addini, Allah ya yawa da ita. Domin yau idan ka ce muna da ustazai da suka iya waƙa, sun karɓi kamar yadda waɗannan fitsararrun suka karɓu. Kai hankali, don yin suka sauka shoulder, yadda za su yi, Allah yawa da shi. Duk abin da aka yi mai, suka ja bakin suka yi shiru, suka gum. Idan za a waye gari mawaƙi ya iya zagin tsohon mataimakin shugaban ƙasa, kai ne waye da ba zai maka ba? Waye kai? Kawai naka da su, Allahumma sallim sallim, lakum dinukum, shikenan. Ba in ba ka ba za ka ci gaba da matsala. Yanzu duk inda ka ji ya ce a cika da fataha, wani yake son ya zaga, kuma ya daina yi? Bai daina ba. Kana kama shi ka ce a cika da fataha mene, zai ce shi ma bai sani ba. Wakan shi yake kawai da kai yake kai sunan ka cika da fataha ne. Amma duk 'yan Najeriya sun san da wa yake yi. Eh, mawaƙin da ya iya sukan babba dogo mai rodu, waye ba zai iya makom? Ya kamata ku shiga tetayinku, ba ruwanku da su. Ai an masa kaza, hasada kake yi. Kai kuma nawa ka ja? Yadda daman da ka samu, kai nawa ka ja? Ba kaya suna nan kwance ba? Sai dai shi nashi ya ja sun tafi alal malak, kai kuma naka ka riƙa lissafi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a littafi na 78, Kitabul Adabi, babi na 83, babu la yudlagul mu'min min hujri marrataini, babu nahyi anil madahi idza kana fihi ifratun wa khifa minhu fitnatul mamduhi. Babin da ke bayani dangane da hani game da yabo da wuce gona da iri cikin yaban, muddin idan wanda ake yaban zai zama fitina ta cin mai. Ka zo da abin da zai fitini wanda kake yaban, to shari'a ta hana ka zurfafawa. Yasa annabi ya hana wasu mawaka da suke kuzuzuta shi da yabo, yana cewa haka suka yi ma Isa ɗan Maryam har suka faɗa abin da Allah bai faɗa ba a kan shi. An gane wannan da kyau ko? Shi yasa idan gaga mai yabo ya zo yana son ya wuce gona da iri a kanka, kai ƙoƙari ka daƙile shi. An gane wani abin? Kun san mawaka sun taimaka wajen tunzura Zakzaky ya wasu abubuwa. In kana sauraron waƙoƙin da 'yan Shi'a suke mashi, sun taimaka mashi wajen wannan abun fa. An gane wannan? In suka bugi tambura suka faɗi wata magana, in ba sa'a kai ba, sai ka ji kanka kawai yana haka, yana haka, yana haka. Wallahi malam, sun taimaka. Ko kai ne malam aka bugi bajojala, aka ɗaga ƙafa, aka buga, aka tsara, dole ka ce yanzu me wannan jama'an? Mun fahimci wannan? Allah shi taimake mu. Sun
Malam, babin baya da kake ce la yadlau.
La yuldagu na ce me? Ok, subhanallah, la yuldagu ba yadda lagu ba, yuldagu subatan baki ne. Mala ya ce hadisi Abi Bakrah kala, wannan hadisin Abu Bakara ne ya ce asna rajulun ala rajulin inda nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani mutum ne ya kuzuzuta wani da yabo a gaban annabi. Faƙala, sai annabi ya ce wailak, kai ko tur da kai, qata'ata unuqa sahibika, ka datse ma ɗan uwanka kai, qata'ata unuqa sahibika, ka yanke ma ɗan uwanka kai, miraran, annabi ta maimaitawa. Sun maƙala, daga baya sai annabi ya ce man kana minkum madihan, duk wanda ya zama madihan akhahu, La mahala, ya zo ba makawa sai ya yabi ɗan uwan shi, falyaqul, to ya ce ahasibu fulanan, ina tsammanin wane ya zama kaza. Kaga wannan na ustazai ne. Su ko mawaka ya ƙuluna ma la yaf'aluna ne su. Su nasu daban, naku daban. Mawaƙi in ya tashi magana sai ya ce kai mai abin da tun da aka yi duniya ma kai baka ma taɓa jin labarin wannan abun ba, kuma ma ya ce kayi haka ne. Wahum min kulli menene yahimun. Su kai mawaƙi ka rabu da shi kawai. Yau da za ka je ka samu sarkin garinku ka ce mashi gwanki, rana a gidan yari za ka kwana. Ka ce mashi ɓauna, za su ce iye kare ne mai martaba. Amma sai mawaƙi ya ce mashi goron giwa, karkandan mai namijin ƙarfi, ɓauna saniyar sake kaza, sai ga motoci suna fitowa. Mun gane, likulli maƙalin makan. Amma kai kuwa ka saki ka kalli sarkin garin ka ce ɓauna, na rantse da Allah sai sun kama ka ranar. In ga sun kale ka ko da kai da banza uwar kuɗai uban kuɗa, dan za su ga ka, to in sun kama ka za su ɗaga ka a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Amma in ka isan a kama ka, ka faɗa ka ji. Amma sai sarkin garinku yana zaune sai mawaƙi ce mai karkandan mai namijin ƙarfi, ɓauna saniyar sake, gwauren don Allah ko goron mutum mai daɗa, ballantana na giwa. Ta ma sai sha kyauta. An gane wannan? To irin wannan a matsayinka na ustazi bai halatta kai ma ɗan uwanka ba. Wallahu hasibuhu, ka ce ina tsammanin wane haka yake, to amma dai Allah ya fi ni sanin shi. Wala uzakki alallahi ahadan, ba na tsarkake kowa ga Allah. A hasubuhu kaza wa kaza, ina tsammanin wani da kaza da kaza. Idza kana ya'lamu zalika minhu, muddin kasan haka wanan yake. Kar ka yabe shi ga abin da ba fa haka yake ba. In kai wannan zaka zama zunzurutun makaryaci. Kamar abin da ka sani kawai ka ja bakin ka shiru. Dan harkar ba harka ne na ƙarya da cuwa-cuwa ba, ba har ko ka yi ƙaryan Allah ba zai bata je ko ina ba, duk kunya za ku ji ku duka biyun. Allah ya taimake mu. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a littafi na 52, kitabu shahadat, babi na 16, babu idza zaka rajulun rajulan kafahu. Hadisi Abi Musa radiyallahu anhu qala سمع النبي صلى الله عليه وآله وسلم رجلا يثني على رجل يطريه في مديه فقال أهلكتم. Wata rana ne annabi ya ji wani yana yaba ma wani, cikin yaban har ya wuce gona da iri wajen kuzuzuta shi wajen yaban nashi. Faƙala, sai annabi ya ce ahalaktum aw qata'tum zaharar rajula, ahalaktumur rajula, kun hallaka wannan mutumi, aw qata'tum zaharar rajuli, ko kuma kun karya mai spinal cord, kun kai shi kun baro shi. Dan masu kuzuzuta ka da yabo ko wani lokaci sai sun tunzura ka ramin da duk gari a ta maka dariya. Wallahi malam, kana nan kana ganin wai waɗannan da suke cewa sai kai sai kai, ka ɗauka wai gaskiya ne. Ba mamaki kai nan kana ganin ai kai mai abun nan ne, amma duk garin nan kallon macuci ɓarawo ɗan damfara yake maka. Amma an je an ritsa ka a wani ɗaki ana faɗin ƙarya a kanka. An gane wannan? Yasa hankalinka zai koma jikinka in ga gane yadda jama'a suka ɗauke ka saɓanin yadda masu yabo suke yabanka. Yanzu babu ɗan siyasa wanda bai da mawaƙi, haka ne? Idan ka saurari waƙan da ɗan siyasa yake mako, in aka neme ka sulhu ka janye ba ka janye ba. Saboda zai gaya maka ai duk garin nan ba wanda ake so sai kai. Haka ne? Sai ka fito ga ashe ruwan ba tsaye. Yanzu abin da ke faruwa a Gambia ba yabo ne da kuzuzutawa da aka riƙa ma shi wannan shugaban ƙasan mai tafiya Ya ƙi yadda ya sauka ba, yana ganin ba matsala. Kun gano wannan? Sai sun kore shi fa. Ya ga daga san wannan ƙarshenta, wallahi gudun hijira zai koma a ɓoye ma, a sace, ya raye cikin takaici. Gani? Shi yasa idan kana harka sai aka zaka ce maka wani a daidaita ko, kakka kulle ƙofa, ka yadda a daidaita, kakka saki. In aka ce a daidaita ka ce a'a ko, sai Allah ya tozarta ka. Saboda Allah sai ya bayyana ikon shi a kanka. Shin sulhu gaskiya ne ko ƙarya ne? Kai ka ce a'a, sai Allah ya nuna ma duniya sulhu gaskiya ne, kai kuma sai ya wulaƙanta ka. Ka san wannan. Walantana kuma kai macuci ne ma. Allah shi kyauta. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a littafi na 52, kitabu shahadat, babi na 17, babu ma yukrahu min al-itnabi fil madahi wal yaqul ma ya'lamu. Wannan babin ya hana maimaita yabo mara fa'ida, kai ta maganganu mara hikima. Sannan ba a son wuce gona da iri wajen yabon. Babu munawalatil akbari. Wannan babin zai yi bayani akan in za a ba da wani abu, to babba ake fara ba. In ka saki ga babba ka ba ƙarami, to za a samu matsala. Babban za ka ba, sai in babban ya zama bai da ɗa'a ko bai da tarbiyya ko ba shi zai haifar maku da matsala, ko da awa kuka sa a gaba su kuma duniya suke nema, to a wajen sai ka rabu da shi kawai, duk abin da zai yi je ya yi. An gane wannan da kyau ko? Hadis ibn Umara annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Ibn Umar ya ce annabi ya ce, arani atasawwaku bi siwakin, ya ce na ganni ina aswaki wata rana, faja'ani rajulani ahaduhuma akbaru min al-akhari, sai wasu mutane biyu suka zo min, ɗaya shine babban ɗayan. Mun gane? Fanawaltu siwakal asghara minhuma, annabi ya ce sai na nufin ba su asuwakin, amma sai na ƙoƙarin miƙa ma ƙaramin saboda ina tausaya mishi. Faƙilali, sai na ji an ce man kabbir, babban zaka ba. Fada fatuhu ilal akbar minhuma, ya ce sai na bawa, sai na ba babban. Iza lokacin da Musailama ya ce ma annabi zan bi ka, amma da sharaɗi ni ne waliyul ahad ɗinka. Kun tuna? Annabi ya ce ko kaman wannan sandan ka roƙe ni ba zan baka ba. Duk wanda ya nuna ma annabi yana son shugabanci ko jagoranci ko kujera ko matsayi ko daraja, annabi baya bashi. Sau da wannan abin yake ma addinin, in kuka bashi har gitsa harkan zai gaba ɗaya. Ya ku rabu da shi, ka ce je ka yi magani, ga fili ai ga mai doki. Allah ya sa mu dace. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a littafi na 4, kitabul wudu'i, babi na 74, babu daf'i suwaki ila al-akbari, babu tathbiti fil hadith wa hukm kitabati ilmi. Wannan babi zai bayani akan duk abin da aka faɗa kai bincike. Ma'ana magana ne aka faɗa, kai bincike ta. Hadisi ne, ka bi diddiki, ka bi tsorok na hadisin, ka tabbatar da ya tabbata. Sannan da magana dangane da al'amarin rubuta ilimi. Wannan duk mun tattauna wannan magana a cikin Difa'un Anis Sunna ko? Allah ya sa mu dace. Hadisi Aisha radiyallahu anha annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama kana yuhaddisu hadithan, annabi ya kasance yana hadisi, law addahu al-addu la ahsahu, da mai ƙididdigi zai lissafa har harfan da annabi yake faɗi sai ya irgawa, saboda annabi baya haddaji. Annabi yana magana ne a tsanake. Kaga mutum yana magana har ƙirjin shi ma magana yake yi saboda tsabar rashin natsuwa. Annabi ba haka yake ba. Kenan wannan yana nuna maka duk maganan da aka ce annabi ya faɗa, ka irga ka lissafa ta yi kama da irin ta annabin. An gane? Kenan akwai maganganun da za a faɗa danganta ma annabi ba nashi ba ne. Sannan abin da za ka rubuta, Ka tabbatar da na annabin ka rubuta koko naka ne. Abin sai da ƙididdiga. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 61, Kitabul Manaqib, babi na 23, babu sifatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babun fi hadisul hijra. Wannan babi zai yi mana bayani dangane da bayanin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malai ce hadisu Abi Bakarin an Albara ibn Azibin kala ja'a Abu Bakarin radiyallahu anhu ila abi fi manzilihi. Yace sayyidina Abubakar ne, in ji Bara'u dan Azib, ya zo wajen mahaifina Azib har gida. Fashtara minhu rahalan, ya sai sirdin doki a wajen mahaifina. Faƙala li Azibin, sai Abubakar ya ce ma Azib, iba as ibnaka ya hamiluhu mai, ka sa ɗanka Bara'u ya ɗau man wannan sirdin ya kai man gida. Ƙala fahamaltuhu ma'ahu. Azib ya ce, Bara'u ya ce, sai na ɗauki wannan sirdi muka tafi da Abubakar na kai mai gida. Bayan kwana 2, wa kharaja abi yantaqidu thamanahu, sai babana sai ya fito ya tafi gidan Abubakar don neman a biya shi kuɗin sirdin shi. Ashe Abubakar ya sai sirdi me ba shi ba illa ba ne ba. Ni ban taba ganin ran da bashi ya zama illa ba sai a ɗabi'an saunaye. Mun gano wannan da kyau ko? Sauna shi ne ɗauki bashi a matsayin wani abu. Wai ana bin ka bashi, wallahi muna bin shi bashi, to sai me? Ana bin ma Abubakar bashi. In wannan ne ma, ai cin bashi ma sunna ne. Ku gano wannan da kyau ko? To sai me? Kaji mata ya ce ni ba na cin bashi, to ya annabi yana ci. In daraja ce ka kai shi, Abubakar yana ci. Rashin gogewa a rayuwa jama'a shi ke haifar da wannan fa. In baka san rayuwa ba, baka goge ba, kai ba ƙauye ne. Shi ne aka faɗi wannan. Shi annabi ɗan birni ne ai. Shi yasa ayan da tafi kowanne tsawo a cikin Alkur'ani ayan bashi ne. Za ta dayantum bidainin. Bashin da yake zama abin zargi shine bashin da in ka ci baka ninyan biya, shine abin zargi. In ko baka ba, bashi ba abin zargi ba ne. Allah ya kyauta. Faƙala lahu abi, da mahaifina ya ansa kuɗin shi sai ya ce, ya Ababakarin, haddisni kaifa sana'atu ma hina sarraita ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi da Allah kai man bayanin yadda kuka yi sanda kuka yi tafiyan daren nan tare da annabi sanda za ku bar Makka. Kala na'am. Abubakar ya ce, a lalle zan baka labari kuwa, don cewa za ka ban labari. Sai ce eh. Asaraina lailatana wa minal gadi. Abubakar ya ce, kaga wannan daren kwashe shi muka yi gaba ɗaya muna tafiya ba cin zango. Haka garin Allah da ya waye, haka muka ci gaba da tafiya. Hatta kama ka'imar zahira, har sai da rana ta yi tsaka muna tafiya. Wakhalat tariq la yamurru fihi ahadun, hanya ta tsit, baka ganin kowa a kanta. Kaga in yanzu ne kana tafiya, kaga ɗaya hannun motoci ba sa dawowa. To kila an gane. To farufi lana sakharatun tawilatun, can sai muga farufi lana sakharatun tawilatun laha dhillun, sai muga dutse a gaban mu shirin ga inuwa fital, lam ta'ati alaihi shamsu, ba rana a wajen kwata-kwata. Fanazalna indahu. Abubakar ya ce sai muka sada zango a wajen. Wasawaitu linnabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama makanan biyadi, ya ce haka na daddaɓe sahara a inda annabi zai kwanta da hannuna.
Ya namu alaihi, inda annabi zai samu ya kwanta, har yi ma annabi matashi da titin yashi. Wa basattu fihi farwatan, ya ce na shimfiɗa ma annabi bargo ya kwanta ya huta. Wa qultu nam ya Rasulallah, Abubakar ya ce ma annabi kwanta kai bacci, wa ana anfudu laka ma haulaka, ni kuma zan yi gadi shashinka gabaki ɗaya, zan tabbatar da ba abin da zai zo ya cutar da kai. Fanama, Abubakar yana gadi, annabi su yi bacci. Wa kharajtu anfudu ma haulahu, ni kuma na riƙa kewaya kewayen manzon Allah baki ɗaya. Ashe kuka je kuna gadin gidan malamin kuma sunna ne. Kun gane wannan? Ashe ba ku yi gadon katon banza ba. Dama ku Ahlus sunna ne, kun ce za ku ba Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Haka ne? Su dai kartun banza da suke saba karatun annabi za su bayyana. Allah ya sa mu dace. Fa'iza ana bira'in, Abubakar ya ce ina wannan gadin annabi, annabi kuma yana bacci, can sai na hango wani makiyayi yuqbalu bi ganamihi ila sakhara, ya fuskanto wannan dutse da dabbobin shi. Yuridu minha mithla alladhi aradna, abin da ya nufa shine muka nufa, shine inuwa zai zo ya sha. Fa qultu lahu, da ya iso sai na ce liman anta ya gulam, kai bawan waye? Faƙala li rajulin min ahlil Madina, ya ce ni bawan wani mutum ne daga cikin mutanen Madina, aw Makka, ko kuma daga cikin mutanen Makka. Faƙultu, Abubakar ya ce sai na ce a fi ghanamika labanun, akwai nono da za mu matsa a dabbobinka? Kala na'am, sai wannan yaro makiyayi ya ce ma Abubakar ƙwarai da gaske akwai. Ƙultu, Abubakar ya ce sai na ce a fatahalubu, za ka matsan mana ka bamu? Ƙala na'am, sai ya ce e. Fa akhadha shatan, sai ya kamo wata tinkiya. Fa qultu, sai na ce unfudh dar'a min at-turabi wash-sha'ri wal qaza, ka wanke, ka kakkaɓe, ka goge bakin hantsan daga turɓaya, daga gashi da kuma datti da ya makalkale, domin a matso abu mai tsafta. Kaga Abubakar mai tsafta ne. Daga ce haba malam, ai mu ustazai ne, ina zubo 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 na alhamdulillah duniya. Aka ga ustazai sun aje kofi, kyankyasai duk sun cika shi. An jima haka zo kawai za a share ciki ne kawai ce ina su ma bayan Allah ne, mu ma bayan Allah ne. Zubo kawai ba wani abu, masha Allah la quwwata illa billah, bismillah. Kana mutuwa wuta zaka, dan kai ka kashe kanka. Allah ya sa mu dace. To shi ne sai ya ce qala fara'aitul bara'a yadrubu ihda yadayhi alal ukhra yanfudu. Shi Bara'u sai mai ruwaya ne ya ce sai na ga yana karkada hannun shi akan ɗaya, kamar yana karkaɗe mai bakin hantsin, yana kwaikwayon da Abubakar ya nuna mashi. Shine mai tasalsul kenan, musalsal kenan, musalsalun. Qul ma ala wasfin ata mithlu amma wallahi haddathani alfata kazaka qad haddathani qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama. Haka suka ce masu hadisi ko? Na'am. Fahalaba fi ka'abin kusbatan min labanin, ya ce haka ya matso mana nono mai yawa a cikin ƙoƙo. Wa ma'i idawatun hamaltu halin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abubakar ya ce ina tafe da salken ruwa wanda na ɗauko domin annabi. Yarƙawi min ha, annabi yana zagawa ya tsarki da shi, ya sharabu wa ya tawadda, kuma da shi yake sha ko ya alola. Fataitun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abubakar ya ce haka na zo da wannan ƙoƙo. Fakarihitu an uqidahu, ban santa da annabi daga baccin shi. Fawafaqtuhu hina stayqadha, ya ce ina zuwa sai ma ya tashi. Fasababtu min alma'i ala labani hatta barida asfalahu, Ya ce haka na ɗan yayyafa ma nonon ruwa don ya sanyi. Faƙultu, sai na ce, ishrab ya Rasulallah, ka sha wannan ya manzan Allah. Ƙala, Abubakar ya ce, fashariba hatta raditu, annabi ya sha har sai da na gamsu ya ishe shi. Kaji inda yake ma'oga, duk abin da za ka yi ma shugabanka, jagoranka, ka tabbatar su ya wadace sannan ku ansa sauran. Ba ce to a fara da mu ba, to ko iyalan Abu Lahab ne. Sun makala, sannan ya ce, alam ya an lirrahil, lokacin tafiyanmu bai yi ba? Faƙultu, Abubakar ya ce, sai na ce, bala, ya yi mana ya manzan Allah. Ƙala farta halna ba'ada ma malati shamsu, ya ce sai muka kama hanyar tafiya bayan rana ta yi zawali. Wata ba'ana Suraqatu bin Malikin, muna tafiya sai ga Suraka ya biyo mu, wani musifaffen jarumi ne, ya zo ya ci raƙuma 200. Faƙultu, sai na ce ma annabi, utina ya Rasulallah, ana fa mu. Faƙala, sai annabi ya ce, la ta hazan, inna Allaha ma'ana, kar ka damu, Allah yana tare da mu. Shi yasa ɗan Shi'a, Allah ya tsine maka albarka in baka tuba ba, saboda kana fassara Ƙur'ani da ƙarya. Ba inda annabi ko Allah ya ce ma Abubakar ya ji tsoro. Bai ce la ta khabba, bai ce la ta ba, bai ce la ta jaza ba, sai ce me? La ta hazan, kakka damu. So da shi damuwan Abubakar wa annabi, shi yasa ma ya ce yi bacci ma gadi. Matsoraci na gadi ne? Ka taba ganin matsoraci na aikin banga? Mun gano wannan? Baya yi. Matsoraci bai shiga aikin kaki, ko ya je ma koro shi za su. Mun gano wannan da kyau ko? Yana zuwa tserewa zai yi. In kuma ka ɗanyi wani operation da shi kafin ya gudu, in ya zo ya dinga ba ku labari kenan. Mu muka sussuke unsuka an ca mun ka ƙone ta jarabu da shi, ƙila wajen yaƙin ma mai rabon tuwo ne shi. An gane? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Abubakar jarumi ne, soja ne. Fada'a alaihi nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nan take sai annabi ya masu raka addu'a. Fartaqamat bihi farasuhu ila batnihi, sai kafafun dokin shi suka nutse ƙasa. Arafi jaladin min al-ardi, ya ce ƙasan fa ba sahara ba ne, ƙasa ne irin namu mai ƙarfi haka, ƙarfin ƙasa. Abubakar ya ce ya kalla, ya ce amma wallahi kawai kafafun dokin kawai sai suka nutse har sai da ƙirjin dokin ya taba ƙasa. Kaji da mai gida, kaji namu, ina naku? Mun gane. Famri'un yarni sayyiduhu, wani ya nuna mana nashi jagoran, muga namu. Ya yi addu'a, kafan dokin Suraka ta nutse ƙasa. Faƙala, sai Suraka ya ce, ha dole mana, don ya sa abin da zai biyo bayan wannan kuma da yawa. Inni ura kuma kadda autuma alayya, ya ce a kuma mugun addu'a. Fada'uli, ku yi man addu'a, fada'uwali, ku yi man addu'a, fallahu lakuma, Allah ya zama shaida na yi maku alkawari, an uradda an kuma talab, duk wanda na ga zai zo neman ku zan ce ba komi, ku koma kawai. Fada alahun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi mai addu'a, fanaja, abin dokin nashi ya fito. Kaga shi addu'a ne ta nutsar da shi. Faja'ala la yalqa ahadan illa qala, sai ya zama duk wanda ya tarar a hanya zai biyo hanyar da suke, sai ya ce mai, kada ka faitukum mahuna, duk abin da ke nan wajen na ba kowa. Fala yalqa ahadan illa raddahu. Jaruman da suka zo neman su ci raƙuma 200, duk su raƙa in ya gan sai ce a ku koma, ba wani abu, ba wani abu, ba wani abu. Ya cika alƙawari ko bai cika ba?
Wancan mawaƙin ya cika? In kai ne zai ka ce to ya annabi zai bar shi ya ƙarya? Alharbu khud'a, ba sunan wannan ƙarya ba, sunan shi me? Dabaran yaƙi. Shi yasa annabi in zai je yaƙi warra bi gairiha, Jos zai je sai ya ce Mina za shi, ku je can ku tara hanyar Mina. Shi yasa ta direbobi su yi hankali, ka gama lodi za ka yi tafiya, sai aka ce ina za ka, ka ce Ware za ka, don ko Legas za ka yi, ko kuma ka yi ɓadda ba ka ce kayan Maiduguri ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ka ƙyale su kawai. Ka yi gabas, sawunka yamma, yara ba su ganin takon kafanka. An gano wannan? Amma in ba haka ba, wasu da su ake haɗa baki, saboda ka shiga gabansu sai maka makirci. Ƙala wa wafiya lana, an Abubakar ya ce kaga Suraka sai cika mana alƙawari. Akhrajahu al-Bukhari, wani hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 61, Kitabul Manaqib, babi na 25, babu alamatin nubuwwati fil Islami, ƙarƙashin babin da ke bayani akan alamomin annabta a musulunci. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu, sai Allah madaukin sarki ya kai mu karatu na gaba, za mu zo za mu tashi sabon littafi, Kitabu Tafsir. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.